Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, masu daraja, mu ne muku fata alheri, barka ku da dare. Wannan matsiyatan makwabtan namu na ƙasar Benin. Wannan ƴar ƙasar da bata wuce a dunkule ta ga hannu a riƙe ba. Wai ita ce wai take zargin wai ƙasashen mu na Nijar wai da Burkina wai laifin mu ne ba mu zuba sojoji a iyakokin mu ba, ba mu sanya tsaro mai kyau ba a iyakokin mu, wai dalilin da yasa wai ƴan ta'adda suke kai musu suka kai hari a cikin ƙasashen su kenan. Wato idan ka kasa, ka rasa yadda za ka yi, ku da ba ku wuce jiha ɗaya ba a cikin Nijar, ƙarama daga cikin jihohin Nijar, kuka kasa tsare ƙasar ku, ga sojojin Amerika, ga na Faransa a cikin ƙasar, amma kun kasa dakatar da ta'addanci a wannan ɗan ƙurbayan ƙasar. Shine mu kuke zargi, mu za mu zo mu muku tsaron ƙasar ku? Ubangiji Allah ya sa duk a rusa sojojin ƙasar ku, in dai sai sojan Nijar ne zai tsare wannan ƙasar. Ku munafukan Allah, da kai shugaban ƙasar Benin da porte-parole ɗinka da ya fito yana wannan maganar, kun san daga inda 'yan ta'addan suke fitowa. Daga Najeriya suke fitowa, kuma kowa ya san daga cikin Najeriya suke shigowa, su kewayo su shigo cikin ƙasar, su zo su yi abin da suke so, har su zo su cutar da mu. Kai ka san ɗan ta'adda bai isa ya yawo a cikin Nijar, ya zo ya zauna a cikin ƙasar Nijar ba. Wallahi ƙarya ne, sai dai ya leƙo ya gude koma. Ko an gaya maka mu sojojin mu irin sojan kuna? Sojan ku guda nawa ne na ƙasar Benin? Soja dubu nawa aka IAS waɗanda an zuba bisa iyakanmu? Sojan Nijar wanda ta sa da na Burkina, banda waɗancan sojoji na haɗaka, soja dubu nawa ne Nijar take da shi akan iyakanmu da Benin? Eh, mu mun san abin da idan mutum ya kasa, ya rasa mahita, ya rasa yadda zai yi, sai ya zo ya akizan wanda ya rena. Saboda ku kun rena mu, kuma dama aka ba ku samu damar rena mu. Wallahi wannan renin sai kun yi kuka da hawaye a kansa. Ba dai Nijar ba, wallahi sai kun yi kuka da hawaye a kansa. Saboda wannan ƙasar da kuka rena, wallahi sai ta sa ku gurfana ga ƙawahuwanku, wallahi sai kun gurfana da ƙawahuwanku. In dai kai ne shugaban ƙasar Benin ko, wallahi ba ku isa iyakan Nijar ta buɗe a tsakaninku ba, ƙarya ne. Zo ka buɗe gata nan. Ba ka ce ba a zuba sojoji ba, to ka suba sojojin ka su zo su buɗe iyakar mana. Matsiyatan banza, matsiyatan yofi. Ku ana zaune da ku, mutane da suke kan ƙasar ku suna neman hanya da za a yi sulhu. Kai kuma da ku da gwamnati ku kuna hauka da maganganu marasa da'a na rashin hankali. Har Benin tana da bakin da za ta cewa wai Nijar da Burkina wai ba su zuba sojoji, mu in ba mu zuba tsaro ba, irin makirci da munafici da kuke kulluwa da Najeriya, kuna shigo da 'yan ta'adda domin su zo cutar da mu. Mu da wai san da yanzu al'ummar da suke wannan yanki ba su tashi ba. Yau da har garin ya mai an tashe shi ta dalilin ta'addancin ka na ƙasar Benin. Amma a je zuwa, komai iya da lokaci. Duk abin da kuke shukawa akwai ranar da za ku yi kuka da hawaye a kansa. Wannan 'yan ta'addan da ake horowa daga cikin ƙasar ku ana hiddo suna shigowa. Lokaci wannan wargi ne, wannan so matabi ne na kashe soja 70 da soja 54, wallahi wargi ne. Wargi ne, ba kuma fara gani ba. Ai shi dan ta'adda baya da alaka, kuma masu sa su su aikata din ta dalilin shugabancin ka kai Talon ake tura waɗannan 'yan ta'adda suna kashe muku sojoji. Saboda irin yanda ake so ka yin baka nan ga yi mai Turai din yadda take so. Sai a tura 'yan ta'adda su taɓa ka, amma baka iya taɓa waɗanda suke turo muku 'yan ta'adda ba sai mu da karaina. Wallahi sai kun yi kuka da hawaye. Insha Allah za ku gane cewa ita Nijar kenan da kankare na da Burkina ko. Wallahi sai an zo an waye gari ga kawahunku kun durƙusa ƙasa kuna neman alfarma.